Thunder Blowers Online TV.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, a ta bakin mai magana da yawon rundunar SP Shehu Muhammad, ta ce an samu nasarar kuɓutar da waɗannan mutanen guda 15 waɗanda 'yan harin daji suka yi garkuwa da su ta hanyar ɗaukar matakan da aka yi na jami'an rundunar haɗin gwiwa da wasu hukumomi na tsaro da ke jihar Zamfara.
Yau ma mun sake kiran ku domin mu ɗan baku wani bayani akan wata nasara da ita rundunar 'yan sanda ta samu ta jihar Zamfara. Wannan kuma yana da alaƙa ne da kuɓutar da waɗansu waɗanda waɗannan miyagun mutane suka yi garkuwa da su a kwana 3 ko 4 da suka gabata daga hanyar Kuceri Magami Tsafe zuwa Gusau. Su waɗannan bayan Allah sun taso ne daga, wasu sun taso daga Kaduna, wasu sun taso daga Abuja, kuma wasu su za su zo a nan Gusau, wasu su za su je Sokoto, wasu kuma za su je a birnin Kebbi a jihar Kebbi. So in za mu iya tunawa, ranar Monday kamar kwana 4 da suka gabata, mun samu rahotanni na cewa waɗannan miyagun mutane sun tare hanya Tsafe zuwa Gusau, kuma inda suka yi awon gaba da waɗansu bayan Allah da ba su ci ba ba su gani ba. So tun daga wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda ya ainihi ƙara ƙarfafa jami'an tsaro zuwa wannan wuri, kuma aka samu haɗin gwiwa na su jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji da kuma na 'yan bijilanti, inda aka dinga kai hare-hare babu kyautatawa a maɓoyar waɗannan miyagun mutane. Kuma wannan shi abin da ya ba waɗannan mutanen tsoro, suka gudu suka bar waɗannan bayan Allah. Kuma lokacin da su jami'an 'yan sanda suka samu labarin cewa waɗannan mutanen sun gudu sun bar waɗannan bayan Allah, so kuma jami'an 'yan sanda suka shiga domin ganin cewa an kubuto da waɗannan mutane, kuma alhamdulillah aka kubuto da su. So su 15 ne waɗanda aka kuɓutar a wannan lokaci. Kuma an kawo su hedikwatar rundunar 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda ya gana da su, ya samu muhimman bayanai a kansu.
Dangane da yanayin halin da suke ciki bayan an kuɓutar da su, SP Shehu Muhammad ya yi ƙarin haske.
Bayan shi an duba lahiyar jikinsu, kuma daga nan za a miƙa su hannun iyalansu.
SP Shehu Muhammad ya amfani da wannan dama ya kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da marawa shiraruwan rundunar 'yan sanda baya, musamman na tabbatar da zaman lahiya mai ɗorewa a jihar Zamfara.
Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a da su tabbatar da cewa sun ba da goyon baya da haɗin kai da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an yi maganin waɗannan miyagun mutane.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.